Kasancewar ba a bashi wannan damar ba, Court of Appeal ta ce kotun ƙasa ta riga ta yi kuskure da ta karyar da wannan haƙƙi nasa. Saboda haka ta ruguje wannan hukuncin da babbar kotun jiha ta yi. To dangane da gaba kuma ta biyu, ita wannan za a ga cewa su ɓangaren sarkin Kano na Aminu Ado Bayero suke raising issue akan ɗaya daga cikin jigajigan dalilansu akan ita majalisar dokoki ma ai ba ta da hurumin ma yin doka dangane da abin da ya shafi harkar naɗin sarauta ko kuma sauke su. A nan ne kotun ƙasa nan ma ta ruguje wannan abin da Federal High Court ta riga ta yi. Ta ce a'a, Federal High Court ma fa ta yi kuskure, harkar tafiyar da masarautu ba ma hurumin Federal High Court ba ne ba. To bisa waɗannan hukunce-hukuncen guda biyu, za ga cewa kowane ɓangare har yanzu, ga duk wanda bai gamsu da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba, yana da dama da zai garzaya zuwa ga kotun koli. A nan ne kusan ƙarshe, wanda duk abin da ta yanke a nan wajen, wannan shine kuma mataki na shari'a.
Ahmad Makari, lauya ne kai mai zaman kanka a jihar Kano da ke arewacin Najeriya, haka zalika malami a kwalejin koyar da aikin shari'a ta jihar Kano, wato legal. Ga wannan hukunci da kotun ɗaukaka ƙara ta Najeriya ta yi kan batun dambarwar masarautar Kano. Kusance hukunci ne guda biyu dangane da ƙararraki biyu da ta karɓa waɗanda aka ɗaukaka ƙara kenan. Shin ka ga waɗannan hukunci guda biyu, wacce taza da tsifa za ka wa masu kallon mu a matsayinka na masanin dokar?
To, kamar da yadda gani, su kotunan ɗaukar ƙara sun fitar da hukunce-hukunce da suka yi dangane da ɗaukar ƙara da take gabansu a yau. In ka kula, za ga appeal ne kusan guda biyu. Shi wannan appeal na farko, za ga cewa wanda shi sarkin Kano Aminu Ado Bayero ya riga ya ɗaukaka ƙara akan bai gamsu da hukuncin da babbar kotun jiha ta yi ba lokacin da aka yi hukuncin na ga 14 ga watan 7 na shekarar da ya gabata. Kasancewar lauyansa ma ya fita daga cikin wannan shari'ar tun 4 ga watan 7, amma sai kotu ba tare da ta ba shi dama ba kan wannan gaba na an sada shi da hearing notice, a sanar da shi ga ranar da ake da shari'a, kuma da damar ko da ma canza wani lauya zai, sai kotu ta riga ta dora akan wannan gabar har ta hukunci. Bisa ga wannan gabar, su ɓangaren sarkin Kano Aminu Ado Bayero suka ɗauka ƙara, suka wato gabatar da dalilai kusan guda uku ɗaukar ƙara. Amma ita kotun ɗaukar ƙara ta fara ɗaukar gabar farko, abin da mai kira na fair hearing, wato haƙƙu sima, wato yana ɗaya daga cikin jigajigan haƙƙoƙi da kowane sassan shari'a yake da shi. Wajibi ne a bashi dama a kowace gaba na saurare shi. To kasancewar ba a bashi wannan damar ba, Court of Appeal ta ce kotun ƙasa ta riga ta yi kuskure da ta karyar da wannan haƙƙi nasa. Saboda haka ta ruguje wannan hukuncin da babbar kotun jiha ta yi, tare da yin umarni akan a mai da case ɗin nan zuwa ga ofishin alkalin alkalai, wato Chief Judge ta Kano, dan a sake gabatar da shi a wata babbar kotun jihar wacce ba ita ce wannan hukuncin ba, dan sake bin sawun shari'a. Wato kamar yadda ake za ga cewa dangane da wannan takaddama akan abin da ya riga ya shafi wannan gabar, an ba su dama akan a sake wata sabuwar shari'ar. Kaga yanzu za mu kaddara cewa kamar kotun wannan high court ɗin da ta riga ta hukunci, kamar ba a yi wannan shari'a ba, yanzu za a sake sabuwar shari'a. Daman kuma kotun ɗaukar ƙara tana da dama ta ba da oda na retrial, ta ce ta rubuce hukuncin da kotun ƙasa ya yi tare da yin umarni akan a sake wata sabuwar shari'ar. Wanda kamar yadda masu kallo suke gani, za su ga cewa babban dalilin da shi wannan alkalai guda uku wanda suka jagoranci shi wannan ɗaukar ƙara, za ga shi alkali wato Justice Muhammad Mustapha yake magana, ya ce da zaran ma issue na fair hearing ya kasa yin nasara, an tauye masa wannan haƙƙin da yake da shi, to kai tsaye sauran ma dalilai, ko da kotu bata bi su dalla dalla ta tantance ba, babu wata gaba da za ta riga ta tsaya. Kasancewar ba yadda za a yi ɗaki ya tashi ragaya ta zauna. Muddin fair hearing, wanda yana ɗaya daga cikin jigajigan haƙƙoƙi da kowane sassan shari'a cikin kowace shari'a yake da shi. Kasancewar an kasa Tabbatar da cewa babu wannan fair hearing ɗin da aka bashi sakamakon canza lauya ko kuma lauyan sai dai fita daga cikin wannan shari'a, shi yasa suke ganin cewa wannan shari'a ta riga ta ruguje ga baki ɗaya. To dangane da gaba kuma ta biyu, ita wannan za a ga cewa an garzaya ne su ɓangaren Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, su kuma sun garzaya gaban Federal High Court. Sun shigar da ƙara ƙarƙashin dokoki na enforcement of fundamental human rights, wato yadda mutum zai bi kadin wani haƙƙi da yake zargin an tauye masa. Wanda har a nan ne suke raising issue suke akan ɗaya daga cikin jigajigan dalilansu akan ita majalisar dokoki ma ai ba ta da hurumin ma yin doka dangane da abin da ya shafi wannan gaba din. Wato abin da yake da alaka da chieftaincy matters, abin da ya shafi harkar naɗin sarauta ko kuma sauke su ko kuma duk abin da ya shafi wato tafiyar da harkoki na gidajen sarauta. To a nan bayan an riga an yi wannan dambarwar a Federal High Court, ɓangaren na Alhaji Aminu Ado Bayero su suka yi nasara a wannan mataki na Federal High Court. Su kuma ɓangaren Sarki Sunusi Lamido Sunusi, kasancewar ba su gamsu da wannan hukuncin da Federal High Court ta yi ba, su ma sai suka garzaya kotun ɗaukaka ƙara dangane da hukuncin da kotun ƙasa ta yi. A nan ne kotun ƙasa nan ma ta ruguje wannan abin da Federal High Court ta riga ta yi. Ta ce a'a, Federal High Court ma fa ta yi kuskure. Wannan abin da suka garzaya suka tafi nema na enforcement na fundamental human right akan abin da ya shafi harkar tafiyar da masarautu ba ma hurumin Federal High Court bane ba. Ya saba da kundin tsarin mulki da ya ce abin da ya shafi wato harka ta masarautu ba hurumi ne na wata kotu a Najeriya ba kaf, sai babbar kotun jiha ita kaɗai take da hurumi ta saurari wannan gabar. Wannan sauraron da Federal High Court suka yi ƙarƙashin dokoki na tauye haƙƙin ɗan adam, wato enforcement of fundamental human rights, sai kotun ƙasa ta yi kuskure. Saboda haka aka wannan abin nan ɗin da suka riga suka nema. Wato a nan za a ga cewa kusan kowanne, ka san da'awar mai ƙara ita ce take tabbatar da hurumi na kotu ko kuma menene a gaban kotu. Wancan za ka iya na abin da ya riga shafi can sarki mata ɗin da aka tafi kotun da ya cancanta da tantance akan wane ne halattaccen sarki dangane da ɓangaren Alhaji Aminu Ado da kuma shi Sunusi Lamido Sunusi. Wato a nan sai aka samu wani tasgaro, sai aka samu wani matsala dangane da ba a ba shi haƙƙin sauraro ba, wanda wajibi ne tun daga farkon shari'a har ƙarshen ta sai ka ba mutum haƙƙinsa na sauraro, wato fair hearing. Amma wannan da aka shigar a Federal High Court na shari'a dangane tauye haƙƙi, wannan kuskure ne, ba hurumin Federal High Court bane ba, kamar yadda Court of Appeal ta riga ta tabbatar da haka. To bisa waɗannan hukunce-hukuncen guda biyu, za a ga cewa kowane ɓangare har yanzu ga duk wanda bai gamsu da hukuncin da kotun ɗaukaka ƙara ta yi ba, yana da dama da zai garzaya zuwa ga kotun koli, wato Supreme Court. A nan ne kusan ƙarshe, Court of Final Determination, wanda duk abin da ta yanke a nan wajen, wannan shine kuma mataki na shari'a. Amma idan har akan wannan gabar an riga an gamsu, Federal High Court ba ta da hurumi ta yi katsalanda akan abin da ya shafi chieftaincy matters, abin da ya shafi haka ta masarautu. Ita kuma kotun da take da hurumi ta riga ce wannan abin nan din, ga kuskuren da aka samu, ga gyare-gyaren da kotun ɗaukaka ƙara ta yi, sai a zo a sake sabuwar ƙara, kamar yau za a fara ma sauraron sabuwar shari'a dangane da dambarwar da take faruwa a masarauta ta jihar Kano.